Lamarin batun zanga-zanga dai ya fara ɗaukan zafi a ƙasar ta Najeriya, yayin da dai ƙasar ta Najeriya dai gaba ɗaya dai ya fara takumewa, inda dai dubbannin al'umma suka fara fitowa kwansu da kwarkwatansu domin nuna adawa da halin kunci da tsadar rayuwa da ake fama da shi a cikin ƙasar ta Najeriya. Ha kuma zalika dai zai ku da gwamnatin APC ita ma ta bayyana akan cewa tana tsoron fa kada a fake da zanga-zanga a yi juyin mulki a ƙasar, gwara tun yanzu a san abubuwan da ya dace a ɗauki matakai. Sai dai kuma zai ku da matasan da suke yunkurin gudanar da zanga-zanga a ƙasar ta Najeriya sun ce cewa duk waɗannan abubuwa da gwamnati take yunkurin yi musu su ba shi suke buƙata ba. Babban abin da suke so shine a fara dawo da tallafin man fetur da na wutar lantarki da kuma na makarantu, tare kuma da buɗe bodojin ƙasar. Magana a sayar da shinkafa 40,000, kuma kazalika ana biyan albashi 70,000, kuma kazalika a ringa bawa duk wani ɗan ƙasa 5,000 duk wata. Ma zanga-zanga sun ce cewa su fa ba sa buƙatar wannan. Matukar idan Tinubu bai fito ya bayyana akan cewa an dara tallafin man fetur da kuma buɗe boda da kuma sauran wasu abubuwa ba, to fa tabbas 'yan ƙasa sun ce cewa babu gudu babu ja da baya, za su ci gaba da gudanar da zanga-zanga ne har sai baba ta gani. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma irin yadda dubbannin matasa a ƙasar ta Najeriya fa suka fusata, inda da dama suka ce zanga-zanga ba babu fashi. Wasu kuma gani suke idan ma aka yi juyin mulkin ai gwamnatin Najeriya ko kuma mu ce gwamnatin APC ita ce ta jawo kanta, tunda matasan sai da suka ɗiba saman kusan wata ɗaya suna gaya gwamnati a gyara a gyara domin za a yi zanga-zanga. Don fa tabbas talakawan Najeriya fa sun zo wuya, abin ya kai su bango. Abubuwan da sarakuna da kuma wasu malamai suke gudu shi yake yunkurin faruwa cikin ƙasar ta Najeriya. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, dan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin dai da ake ciki dai, jihar Kano da kuma Lagos da Niger da kuma Maiduguri da Oyo da Cross River da kuma sauran wasu sassa ne a ƙasar ta Najeriya dai su tun yau ma 31 ga watan bakwai ƙasashen yankunan nasu da dama suka fake da gudanar da zanga-zanga, yayin da dai kuma zanga-zangan an sanar da ta ne akan cewa za a gudanar da zanga-zangan a ranar Alhamis, wato gobe kenan, 1 ga wata. Sai kuma ga dubbannin matasa fa suka ce ai ba ma amfanin jinkirin, tunda gwamnatin Najeriya ta gaza ta yi wa matasa da kuma 'yan ƙasa ta biya musu bukatun nasu, sai dai kawai ta tsaya tana wani biyo bayan fage. Gwamnatin Najeriya dai ta bayyana akan cewa ta shirya tsaf domin samar da sauƙi a ƙasar ta Najeriya. Sai dai su kuma matasan Najeriya masu yunkurin gudanar da zanga-zangan a ƙasar ta Najeriya sun ce cewa duk wani abubuwan da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta ayyana za ta aiwatar a ƙasar, sun ce cewa su fa ba su suke so ba. Da farko dai gwamnatin Najeriya ta turo shinkafa tirela 20 tirela 20 duk wata jihohi domin a raba al'umma. Haka kuma zalika dai ta ƙara mai da albashi ya koma mafi ƙarancin albashi naira 70,000. Sannan kuma gwamnatin Najeriya ta ce cewa za ta zabtare farashin shinkafa ya koma naira 40,000. Sannan kuma ta ƙara bayani a jiya Laraba akan cewa za ta ringa biyan duk wani ɗan ƙasa ɗan Najeriya naira 5,000 duk wata. Sai dai kuma matasan sun ce cewa an daɗe gwamnatin Najeriya tana yaudaran su, domin yanzu lokaci ya da za su fito su nuna wa gwamnati fushinsu, babu gudu babu ja da baya. Su abin da suke buƙata shine a yanzu gwamnatin Najeriya ta amince, Bola Tinubu ya amince ya fito ya bayyana da bakinsa. Na farko ya ce cewa an dawo da tallafin man fetur, sannan kuma an buɗe duk wani iyakokin ƙasar ta Najeriya, sannan kuma an dawo da tallafin man fetur, sannan kuma an dawo da tallafin wutar lantarki. Matukar idan Bola Ahmed Tinubu ya bayyana wannan kuma ya sanya hannu, to matasan sun ce cewa za su janye, amma ba wai za su lafa ba ne, za su janye ne kawai su dan lafa su zuba gwamnatin Najeriya ido. Dole sai an biya musu bukatun nasu guda 13 da suke buƙatar a aiwatarwa, wanda kuma dai a yau Alhamis, wanda gobe ne za a shiga zanga-zangan ta Najeriya baki ɗaya. Majalisar ƙasar dai sun fara shiga mitin da kuma tattaunawa da su matasan a Abuja, domin dai a halin da ake ciki dai kowace jihohi a ƙasar ta Najeriya an tura jami'an tsaro fiye da kima. Haka zalika dai babban birnin tarayyar ƙasar Abuja an tura iya 'yan sanda akalla sama da mutum 32,000, banda jami'an civil defense, banda kuma jami'ai na sojoji da aka tura domin zaman shirin kota kwana. Su kuma matasa dai sun bayyana akan cewa su fa zanga-zanga ta lumana za su yi, don haka babu gudu babu ja da baya, dole fa sai sun aiwatar da zanga-zanga. Matukar gwamnati tana buƙatar sauƙi ko kuma matukar gwamnati ba ta so a gudanar da wannan zanga-zangan, kuma kazalika tana Tana nema wa 'yan ƙasa sauƙi, to fa ya zama dole ta fito ta biya buƙatun 'yan ƙasa. Matuƙar idan ba haka ba fa, domin zanga-zangan ba san idan ta fara ba san a ina ne ƙarshen ta ba. Yayin da dai da dama dai da ƙasar ta Najeriya suke goyon bayan akan cewa zanga-zanga dai babu fashi, wasu kuma da dama suke ganin cewa eh, dole fa sai an aiwatar da zanga-zanga a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda dai a halin da ake ciki dai matasa da dama sun ayyana akan cewa babu gudu babu ja da baya, su fa dole sai sun fito sun gudanar da zanga-zanga a ƙasar ta Najeriya. Sai dai su kuma jam'iyyar APC suna ganin cewa kamar yadda matasan suke ta ƙara tanzara kuma gwamnati take ci gaba da rarrashin su kuma suke kin rarrashuwa, jam'iyyar APC dai ta fara zargi akan cewa eh, tabbas akwai waɗanda suke sponsorin na wayannan matasa da suke yunkurin gudanar da zanga-zanga, inda ma jam'iyyar APC take zargin akan cewa ana yunkurin ne domin a gudanar da zanga-zangan, daga nan a fake da zanga-zanga a gudanar da juyin mulki a ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma Godswill Akpabio, wanda dai shine Senate President na ƙasar ta Najeriya, ya dai bayyana akan cewa duk waɗanda suke yunkurin goyon bayan zanga-zanga su je can su yi zanga-zangan su, su suna nan a can gida suna cin abinci. Kamar yadda shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata Godswill Akpabio ya tsokani masu goyon bayan zanga-zangar da ake shirin yi kan tsadar rayuwa. Sanata Akpabio ya ce duk wanda ke mara wa shirin zanga-zangar yunwa baya zai iya tafiya a yi da shi, amma mu kuma muna nan muna cin abinci a cikin gidajenmu. Gidan jaridar da Kebu ta ce Godswill Akpabio ya yi wannan furuci ne a wurin wani taro da hukumar raya yankin Niger Delta wato NDDC ta shirya a ranar Talata a jihar Rivers. Kalaman nasa na zuwa ne a lokacin da matasa ke shirye-shiryen fara zanga-zanga kan yunwa da kuma tsadar rayuwa a ranar 1 ga watan Agusta, kuma su karkare ranar 10 ga watan Agustan shekara ta 2024. Sai dai kuma babban sifetan janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya gana da wasu daga cikin masu shirya zanga-zangar a jiya Talata a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Kamar yadda gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa shugaban 'yan sandan ya roƙe su da su yi zanga-zanga a wuri ɗaya domin kaucewa tare zaune tsaye. Amma sai dai kuma jagororin zanga-zangar sun ce cewa su fa babu wanda ya isa ya ce musu cewa ga inda za su je su yi zanga-zanga, don haka babu ruwansu da wani jami'an tsaro, dole za su yi zanga-zanga kuma dole za su nuna gwamnatin ƙasar ta Najeriya fushinsu domin an riga da an kai su wuya. Sai dai kuma shugaban 'yan sanda da kuma shugaban sojojin ƙasar ta Najeriya sun dai gargaɗi masu zanga-zangan akan cewa a guji taɓa kayan al'umma, matuƙar idan ba haka fa to fa tabbas za a iya fuskantar fushin hukuma a cikin ƙasar baki ɗaya ta ƙasar ta Najeriya. Haka zalika dai shi ma dai gwamnan jihar Katsina ya yi dai zargin akan cewa tabbas akwai waɗansu manyan mutane da suke haddasa shirin gudanar da zanga-zangan da ake yunkurin yi a ƙasar ta Najeriya. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya ce ya yi zargin cewa wasu manyan mutane a ƙasar nan na da hannu a zanga-zangan da ake shirin yi. Gwamna Dikko Radda ya ce duk da mutane na da 'yancin yin zanga-zanga a kundin tsarin mulkin Najeriya, yana ganin barinta a wannan lokacin zai fi zama alkhairi, domin ya bayyana akan cewa kamata al'umma da kuma matasa a danna zuciyar matasa, domin fa barin yin zanga-zanga a wannan lokaci shine abin da zai fi mafi alkhairi, domin dubbannin matasan ƙasar ta Najeriya sun riga da sun fusata kuma sun zo wuya. Matuƙar idan gwamnati bata ɗauki matakan da ya dace ba har aka bar matasa suka fara gudanar da zanga-zangar Najeriya gaba ɗaya wanda zai zama gama gari, to fa tabbas zai wuya a iya shawo kansu matuƙar idan ba an biya musu nasu bukatun ba. Malam Dikko Radda, wanda gwamna ne a jihar Katsina, ya yi wannan furuci ne a yayin wata hira ta musamman da ya da gidan jaridar TRTV Hausa kan zanga-zangar da matasa ke shirin yi a watan Agusta. Gwamnan ya yarda ana cikin tsadar rayuwa, inda ya bayyana kan cewa eh, tabbas ya yarda 'yan ƙasar ta Najeriya suna cikin mawuyacin hali. Idan kuna biye da 'yan Najeriya musamman matasa sun shirya fita zanga-zangan kan tsadar rayuwa ne na tsawon kwanaki 10 daga 1 ga watan Agusta zuwa 10 ga watan Agus. Yayin da aka tambaye su kan koken al'umma game da hawa farashi da tsadar rayuwa da suke ciki, gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya ce babu shakka 'yan Najeriya na cikin wahala kuma kazalika 'yan Najeriya na cikin tashin hankali. Sai dai duk da haka mai girma gwamna ya bayyana cewa abin da matasa ke tunanin yi na fita zanga-zanga ba shine maganin halin da ake ciki a ƙasar ba. Ya ce ɗaya daga cikin matasan da suka fi zaƙewa ya faɗi wasu manyan mutane da ke ɗaukar nauyinsu na tura musu kuɗi don a yi zanga-zangar da za ta kifar da gwamnatin APC mai ci. Kamar yadda shi ma dai gwamnan jihar Katsina ya zargin akan cewa ana yunƙurin ganin an kifar da gwamnatin APC wato ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu. A taƙaice dai gwamnan Raɗa yana zargin akan cewa eh, tabbas ana yunƙurin yin juyin mulki ne a ƙasar ta Najeriya, wanda hakan ne da ya sa matasan suka ƙi rarrashin gwamnati. Duk da dai gwamnatin ta bayyana akan cewa za a rage farashin shinkafa zai koma 40,000, kuma kazalika za a dinga biyan duk wani matashi a ƙasar ta Najeriya za a dinga bashi naira 5,000 duk wata, kuma kazalika Akwai shinkafa da gwamnatin ta turo domin a raba. Su kuma matasa sun ce cewa dole dole sai fa an fara dawo da tallafin man fetur, sannan kuma a buɗe iyakokin ƙasar, sannan kuma da wasu tallafin wutar lantarki, kafin nan za su iya jan jiki su ba gwamnati wata 2. Idan ta gaza bata ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma wasu abubuwa ba, matasa sun bayyana kan cewa babu gudu babu ja da ba, sai sun fito. To halin da ake ciki dai yanzu dai, har yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Najeriya bata bayyana ko da abu guda ɗaya wanda ta shirya yi akan irin yadda matasan suka tura bukatun nasu ba. Sai dai abin da matasan suke buƙata a yi musu daban, abin da ita kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya take son ta yi matasan daban. Sai sa dai har yanzu dai an gaza cimma matsaya. Dubbannin al'umma da dama dai suna tsoron abin da zai kai ya je ya dawo, wanda dai daga gobe fa idan aka saki, idan matasan ƙasar suka balle, ba fa san iya inda za su tsaya ba. Domin idan aka yi duba da irin abubuwan da suka faru a can ƙasar ta Kenya, yadda ƙasar ta Kenya gaba ɗayanta ba ta fi wasu jihohi guda biyu a ƙasar ta Najeriya ba, idan aka ɗauke Lagos da Kano, to gaba ɗaya ƙasar Kenya ba ta wuce al'ummar Lagos da kuma al'ummar jihar Kano ba. Amma su ma zanga-zangar nasu sai da ya bar baya da kura, yasa ake tsoron kada Najeriya ta balle, domin Najeriya ba iya kudu ba ne, gaba ɗaya gabas da yamma, kudu da arewacin ƙasar ne gaba ɗaya suke shirin ballewa. Shi yasa dai wasu daga cikin gwamnatin suke ƙara kira ga Bola Ahmed Tinubu da san hanyoyin da ya dace a bi domin tausan matasa, kada a sake zuwa gobe ba a san yadda za an taushe matasa ba. Domin aka sake aka bari har aka kai gobe matasa suka fara fitowa, to fa tabbas tare su fa abin zai iya haifar da gagarumin tashin tashina. Gwara tun yanzu dai a san hanyoyin da ya kamata a bi, a fara shirya hanyoyin da ya dace a bi domin ganin an shawo kan irin wannan matsalar da matasa suke yunkurin gudanarwa a cikin ƙasar ta Najeriya ta zanga-zanga, domin idan aka san farkonta ba san a ina za ta tsaya ba.